Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rayuwa Ta, wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Kimanin ƙarfe 11:30 Nasmar ya kira Suhaima, lokacin bacci ya fara ɗaukar ta. Ya ce, "Sorry na tashe ki ko?" Ta ce, "Yanzu kuma baccin ya zo fa." Ya ce, "Kin yi addu'ar bacci?" Ta ce, "A'a fa, dama ina jiran kiran ka ne, bayan hakan sai na yi." Ya ce, "To ke yanzu please, sai da safe." Ta ce, "To amma ka sha magani akan abin da yake damun ka?" Ya ce, "Eh, na sha." "To bye bye." Ya ce, "Ki kula da kanki, zan yi mafarkin ki, kin ji?" Ta ce, "Hmm. In Allah ya kai ba gobe ba zan manta ba, sai ka gaya mafarkin mai kai da ni." Murmushi yayi da cewa, "To babu damuwa. Kin gaya wa Salman baki da lafiya ne?" Ta ce, "No, ban gaya masa ba, amma na ga ina da miss call, ina ganin shine ya kira ni. So ban dai duba ba." Ya ce, "To kar ki gaya masa." Ta ce, "To." Shiru yayi, sai ta ce, "Ka kashe wayar mana." Ya ce, "Yau kuma ni kike jira na kashe?" Ta ce, "Ai dama kai kake kashewa." Ya ce, "Ƙarya ko?" Shiru ta yi. Ya ce, "Idan muna hirar Rukayya da Hanan da ke, ina ɗib kike kashe min wayata." Ta ce, "Ai wannan daban ne." Ya ce, "To me yasa?" Ta ce, "Sai da safen to." Ta kai ƙarshen zancen da kashe wayar. Murmushi kawai yayi. Washe gari ko Najib ne ya fara zuwa lokacin ƙarfe 8 saura. Nan Najib ɗin ya duba ta da cewa, "To yanzu kam za mu iya sallamar ki dan kin dawo normal, ga maganin ki nan, dan Allah ki sha shi yanda ake so." Ta ce, "Insha Allah zan sha." Daidai lokacin Nasmar ya shigo ɗakin, tsaf yake da shi, da alama daga nan ofis zai wuce. Bayan sun gaisa, Najib ya ce, "Yaya, na ba ta sallama yanzu, amma na ɗora ta akan magani." Ya ce, "Good, ku tashi na mai da ku gida." Ya kai ƙarshen zancen da kallon Ummi da Suhaima, nan ko suka tashi. Gidan gaba Nasmar ya buɗe wa Suhaima, hakan ya sa ta ganewa nan yake son ta shiga, hakan ya sa Ummi zama a baya. Suna tafiya cikin motar ne ya kalli ta da cewa, "Baby, kin dan fada fa." Ta ce, "Dama fa ni haka nake ciwo yaya, ko yaya ne sai na dan fada." Ya ce, "Gashi ina so ki dawo kamar da kan nan da jibi bikin nawa." Gabanta ne ya faɗi, sai ta ki bashi amsa. Ganin haka kamar mai raɗa ya ci gaba da cewa, "Baki ce komai ba." Ta ce, "Allah ya kai mu." Ya ce, "So nake ki ta cin abinci daga yau zuwa gobe, kin ga jibi bikin za ki dawo daidai ko?" Shiru ta yi masa. Ganin sun iso gidan nan ta fara ƙoƙarin son ta fita daga motar. Ya ci gaba da cewa, "Allah idan kika fita za ki sha mari." Ummi ta fita tana ƙara mamakin yayan nasu, wai dama haka yake? Ita ko fasa fitar tai tana cewa, "To ni wai yaya ina ruwana da hakan ne, ni ba wani abinci da zan ci wanda zai sa na yi ƙiba nan da kwana 2." Ta kai ƙarshen zancen ranta a ɓace. Murmushi da cewa, "To wai duka ɓacin ran na menene?" Ta ce, "Haka kawai na ji babu daɗi da kai maganar bikin." Ya ce, "Yanzu baby, aure sunnar manzon Allah ne kike jin ba daɗi dan na yi miki magana a kai?" Ya faɗi hakan da ɗan waro idonsa kamar gaske. Kallonsa ta yi, wanda kallo ɗaya za ka yi wa kallon nata ka san hararsa ta yi. Nan ma ƙara zaro ido yayi. Ganin haka sai ta yi saurin cewa, "Ni ba haka nake nufi ba." Ya ce, "Idan ba haka kike nufi ba," ya ce, "idan ba haka kike nufi ba, ki yi ƙoƙarin dawowa yanda kike kafin nan da jibi, dan ina son yadda zan ga kowa yayi kyau, haka nake son na ganki kin fi kowa kyau." Ta ce, "Yanzu zan iya tafiya?" Kama hannunta yayi yana kallon zarazaran yatsunta. Ta kalle shi, idanunsu ya haɗu cikin na juna. Ya ce, "Ina son a yi miki lalle gobe, kuma a wanke miki kai, a yi miki kitso." Ta ce, "Ni fa gaskiya yaya, ban ji wani shauƙi akan na yi dukkan waɗannan abubuwan akan bikin naka ba." Ƙara tsaida idon saye akan ta sosai ya ce, "Life, ni ina so ki yi hakan. Banda ma yanzu daga gadon asibiti kike, da kai ki zan yi a yi miki, an jima sai na je na ɗauko ki." Ta ce, "To wai duk hakan na meye?" Ya sakar mata murmushi da cewa, "Duk na soyayya ne mana. Ko baki son na ci gaba da baki soyayya a matsayin ki na amana ta?" Murmushi ta yi, sai ya sakar mata hannun. Nan ta yi saurin rufe fuskar tata. Ya ci gaba da cewa, "Ina son ki kanwata. Za ki yi hakan da nake so?" A kunyace ta ce, "Eh, zan yi." Ya ce, "Good. Sannan za ki raka ni dinner na aunties ɗin naki?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "To me yasa?" Ta ce, "Haka kawai, idan na san idan na ganka da su raina ne zai ɓaci, kuma ban san me zai sa na ji hakan ba." Ya ce, "Ina son ki je baby, dan Allah kar ki ce min a'a." Ai a shagwaba ta ce, "Ni fa bana so na ci karo da dukkan wani abu da zai ɗaga min hankali yaya." Ya ce, "Haba mana rayuwa." Kallonsa ta yi, "Yes, ke rayuwa ta ce. Allah idan ba za ki je ba sai dai a fasa yin dinner." Waro ido ta yi da cewa, "Yanzu da gaske kake yaya, sai a fasa saboda ni?" Ya ce, "Wallahi da gaske nake, ke ce fa." Rufe idon da ta yi da dukkan hannayenta, cikin murmushi ta ce, "To zan je don kar sa anti su ji haushinka. Ka san idan aka fasa za su fara jin haushi." Ya waro ido da cewa, "Allah?"
Ta ce, "Allah da gaske?" Ya ce, "Banda lokaci ya ƙure, har irin wannan gyaran jikin da ake wa amare shi zan sa a yi miki." Ta ce, "To ai ni ba amarya ba ce." Ya ce, "Kina so ki zama amaryar?" Sun koyar da kanta ta yi, kunya ta kama ta ce, "Ni zan je ciki yaya." Ya ce, "To me kike so na siya miki?" Ta ce, "Komai ma." Ya ce, "Komai na nufin komai fa." Kallonsa ta yi ta ce, "To shawarma da kuma chocolate." Ya ce, "Ok, sai na dawo ko?" "Allah ya dawo da kai lafiya," ta faɗa hakan da ficewa daga cikin motar, zuciyarta na yi mata daɗi. Ganin haka sai ya juya kan motar tasa ya nufi ofis ɗinsa. Ita ko ɓangaren Ammi ta yi tana gaishe ta cikin kulawa, ta amsa da nuna jin daɗinta na yadda take normal. Salimat ta yi mata sannu da jiki tare da gaya mata yanzu haka sun yi shirin zuwa gare ta ne. Daga nan sashen Sarauniya Hajara ta yi don gaishe ta ita ma, tunda ta je gare ta ita ma jiya. A nan ta gansa a falo ita da Hanan. Hanan ɗin sai cika take tana batsewa, ranta a ɓace yake ainin. Sai mata kallon tsana take yi. Cikin sauri Suhaima ta gaishe da Sarauniya Hajara tana mata ya jiki. San bata tsaya bata wata cikakkiyar amsa ba, ta fice daga falon dan bata manta marin da Hanan ɗin ta yi mata ba a ranar. Bare kuma yanzu da ta san ta ganta ita da Nasmar ɗin a motarsa, wato ta windon falon nasu, gashi sun ɗan jima shi da ita. Dole ta dinga cika tana batsewa. Cikin murna momi ɗinsu ta rungume ta da cewa, "Masha Allah, ta jiki yayi kyau, Allah ya ƙara lafiya ko?" Ta ce, "Amin momi, bara na je ciki na yi wanka." Ta ce, "To idan kin fito kina buƙatar wani abu ki yi min magana." Ta ce, "Ai breakfast ɗin ɗazuma ba mu ci shi da yawa ba, sai dai an jima can da rana." Ta ce, "To Allah ya kai mu." Nan ta yi ciki. Ummi na toilet ɗin, hakan ya sa ta yi ban ɗakin momi ɗin nasu. Ramla ta bi ta da kallo. Ramla ta bi ta da kallo. Za ta yi mata maganar tasu amma sai an kammala bikin Nasmar ɗin. Bayan ta fito ne ta saka kaya masu ɗan nauyi saboda ana ɗan sanyi. Sai ta je ɓangaren Ammi ta bawa Salimat wayar ta ce ta buɗe mata WhatsApp ɗin. Nan ta buɗe mata har da Facebook, Instagram da kuma Twitter. Har Snapchat ma sai da ta buɗe mata. Dan a nan take ta buɗe mata email. Ta koya mata yadda ake yin duka chat ɗin. Aiko farin ciki ba ƙaramin kama Suhaiman yayi ba. Irin yau ita ma gata online. Tana komowa ɓangaren su sai ga Latifa nan ta rungume ta tana cewa, "Masha Allah, ya jikin?" Tace, "Da sauƙi yar uwa." Tace, "Yanzu muka gama waya da Najib, nake ce masa za na asibitin, shine ya ce ai an baki sallama kin dawo gida." Tace, "Haka ne, ya Nasmar ne ya dawo da mu. Masha Allah, Allah ya ƙara lafiya." Tace, "Amin." Salimar ce ta shigo hannunta ɗauke da kaya kala biyu, les da atamfa. Les ɗin guda uku ne, haka ma atamfar. Tace, "Gashi in ji Ammi, an kwanya Nasmar naku ne ku uku, dan yanzu na bawa Madina nata. Ta ce Anas Tela zai zo yanzu ya gwada mu. Kun ga gobe za mu saka kayan namu kenan, dan bana so mu yi missing ɗin komai." Nan suka ce, "To an gode, mu je mu yi wa Amman godiya." Suka je suka yi mata godiya, ta ce, "Ai babu komai." Ai ko minti 15 ba su yi ba sai ga Anas Tela wanda ake ji da shi a wajen ɗinki a faɗin garin saboda tsabagen iya ɗinkinsa, dan ba abin da bai iya ba a wannan fannin. Nan ya gwada su, haka yanda su Salimat ɗin suke koɗa ɗinkin nasa da yanda ya nuna musu wasu sababbi da ya ɗauka a wayarsa. Hakan ya sa Latifa ta ce ya riƙe gwajin nasu ita da Suhaima don ya zama telansa suma. A nan ma ya karɓi lambar ta ita da Suhaima ya ba su nashi. Salima ta ce ya kamata su je su wanke kai don ita kam za ta je yanzu. A nan Suhaima ta ce ita ma za ta je. Sai dukkaninsu suka ce za su je, nan suka rangada zuwa salon. A nan aka wanke musu kansu tsaf, aka kuma yi musu kitso. Bayan sun dawo gida ne suka tarar da mai yi wa Ammi lalle tana kan yi mata. Nan suka ce mata za ta yi musu. Bayan ko sun yi sallah, Suhaima ta fara yi wa, kasancewar ta ce jan lalle take so, ko da za a yi bakin to kaɗan take so. Aiko lallen ya yi musu kyau sosai, musamman Salima dan ta fi su haske. Sai Suhaima da Latifa, amma Ummi da Madina ba su da hasken fata sosai. Aiko da dare yayi, Nasmar ya dawo ya kira Suhaima dan bata abin da tace ya siyo mata ɗazu. Yana nan jingine jikin wata motarsa, idansa ne ya fara cin karo da zanen lallen hannunta da na kafarta. Ya saki wani murmushin jin daɗi ya ce, "Subhanallah, baby na, wannan kyau haka?" Ta rufe idanta da cewa, "Allah ya yi saboda kai nai, tunda ka ce kana so." Ya tsaye da kallonsa a kanta ya ce, "Wato kina son abin da nake so ko?" Ta ce, "Sosai ma, ina son dukkan wani abu wanda zai saka farin ciki." Yayi murmushi da kama hannun nata ya munna mata kiss a hannun, kana ya sakar mata shi yana cewa, "Yayi kyau sosai." Nan ta buɗe masa kanta da cewa, "Ka gama an wanke min kan har an yi min kitso." Ya ce, "Wow, beautiful. Ashe shi yasa na ga goshinki yana ta kyalli." Murmushi ta yi da cewa, "Shi ma fa dan kai na yi." Ya ce, "Na gode rayuwata. Yanzu zaki gaya min abin da kike so na yi miki, tunda waccan ranar kin ki gaya min." Ta ce, "Ka san me?" Ya ce, "No, sai kin faɗa." Ta ce, "So nake a duk sanda kai gaye, idan har ka ɗauki Hoton a wayarka, to ka dinga turo min shi ta WhatsApp dan Salima ta buɗe min ɗazu. Na ga wayarki. Ya gaya mata hakan cikin buƙata. Bashi ta yi tana kallon sa. Kallon apps ɗin da suke kan wayar ta yake yi, nan ya goge Facebook da Twitter, sai ya bar mata WhatsApp da Instagram da kuma Snapchat. Ya ce, "Waɗannan kawai sun ishe ki." Ta ce, "To zaka dinga turo min da hotunan naka?" Ya ce, "Baki da matsala da hakan, yanzu ga saƙonki." Ya miƙa mata wata leda baka, nan ta karɓa tana dubawa, ta ga shawarma ne guda uku, pizza guda ɗaya, sai wani mix ɗin chocolate a cikin wata leda mai kyalli. Nan ta kalle shi ta ce, "Ina gode yaya, Allah ya saka da alkhairi." Ta kai ƙarshen zancen nata da nuna masa farin cikinta sosai, tana mai ciro wani chocolate ɗaya daga cikin ledar, ta ɓare ta kai bakinta, sai da ta gutsira kana ta kalle shi ta ci gaba da cewa, "Zaka ci?" Girgiza mata kai yayi alamar a'a, sai ta shagwabe fuska ta ci gaba da cewa, "Ni dai sai na baka." Ta faɗi hakan tana mai kai masa chocolate ɗin bakinsa, kaɗan ya gutsira. Ganin haka ya sa ta yi saurin ja da baya can nesa da shi, tana ci gaba da cewa, "Bye bye, kar ka cinye min." Ta faɗi hakan da niyyar nufar sashin su tana masa murmushi, shi ma murmushin ya yi mata da sawa motar ta saki ya yi ɓangaren sa. Ita ko bayan ta wuce ɓangaren Ammi kenan, ta zo kwanar da za ta yi sashen su, ta ga Hanan a tsaye a gurin, ranta a mugun ɓaci. Kallo ɗaya Suhaima ta yi mata, ta ji gabanta ya faɗi, nan ta yi ƙoƙarin ratsawa ta gefen nata don ta wuce. Aiko nan take Hanan ɗin ta cako mota ta shaƙe mata wuya tana cewa, "Don ubanki ba na ce miki fita harkar mijina ba, don uwarki mijina sayanki ne?" Ta faɗi hakan tana mai gwara kanta da bango. Nan Suhaiman ta saki wata ƙara don kanta yana ɗauke da sabon kitso. Nan ta ƙara shaƙe mata wuya, idan Suhaima ya farfito kamar Hanan ɗin za ta kashe ta. Ta ci gaba da cewa, "Wallahi tallahi idan har kina son ki rayu to ki fita daga harkar mijina, zan iya kashe ki a kansa. Kina kucaka yar talakawa da ke, mai ya baki ƙarfin gwiwar kula mijina?" Suhaima ta fara ƙoƙarin ƙwatar wuyanta ganin numfashinta na ƙoƙarin tafiya, amma ina, Hanan ɗin ta yi wa wuyan nata mummunan cafka, cafkar rashin imani. Nan ta ci gaba da faɗin, "Idan waccan uwar taki ce ta baki ƙarfin gwiwa, ki je ki gaya mata mijina ya fi ƙarfinki. Ke baki da hankali ne? So kike ki kashe min ita?" Nasmar ya ce da Hanan hakan dan da ya shiga ɓangaren sa ɗazu ajiye makullin motarsa, ya ce bari ya zo ya duba amminsu da mahaifinsu. To wajen ammin ya fara yowa, shine ya jiyo muryar Hanan ɗin, nan jikinsa ya bashi da Suhaima take. Nan fa ya ƙaraso gurin ya ga yadda ta yi wa Suhaiman. Ai fa jin muryarsa nan Hanan ɗin ta saki wuyan Suhaima, sai Suhaiman ta hau jan numfashi sama sama. Ya ci gaba da cewa, "Idan kika kashe ta an gaya miki tsayawa kallon ki za a yi?" Hanan ɗin ta yi masa shiru. Ya ci gaba da cewa, "Idan kika ƙara yunƙurin yi mata hakan, wallahi ba ƙaramin mummunan mataki zan ɗauka a kanki ba." Ya kai ƙarshen zancen da mai da kallonsa kan Suhaima. "Baby, I'm sorry, ki yafe mata kin ji?" Ɗaukar wayarta da ledar ta Suhaima ta yi da cewa, "To yaya." Tana faɗin hakan ta yi ɓangaren su da sauri. Nasmar ya sauke numfashi tare da nuna Hanan da yatsa ya ce, "Na rantse da Allah, wannan ya zama shine na farko kuma na ƙarshe. In ban da wawanci me naki na shaƙe mata wuya, kina mata barazanar banza da wafi?" Kuma ma ai Hanan bata bari ya kai ƙarshen zancen nasa ba, ta yi wani ƙaramin gudu sai jin ta yi a jikinsa, ta rungume shi tsamtsam da fashewa da kuka tana cewa, "Wallahi sai ka gaya min yau, idan har da gaske kake baka so na baka ƙaunata." Ta kai ƙarshen zancen da ɗagowa da fuskar ta zuwa kallonsa, nan ƙwayar idon su ya haɗu da juna, ko babu komai da ɗa a tsakanin su. Ƙamshin turaren gyaran jikinta ya bugi hancinsa, sai ta fara kai fuskar ta zuwa tasa, alamar tana son kai masa sumba. Yayi saurin saka mata ɗan yatsansa ɗaya a bakinta yana cewa, "Kin san Allah?" Katse shi ta yi da cewa, "Kawai ina son nemo soyayya ta ne, ina son ganin a inda ka ajiye min ita." Ya ce, "Sai ki neme ta inda ya dace." Ya faɗi hakan da ajiye ta daga jikinsa. Ta ce, "Kana so na har yanzu amma kake wahalar da ni?" Ya ce, "Kin ci darajar Abdul, banda haka ban ga dalilin da zai hana ni ɗaukar mataki akan wannan wawancin da kika nuna wa budurwata ba." Ta ce, "Ni baka bani amsa ta ba." Ya ce, "A tunaninki zan daina tsanar ki ne? Kin fa riga da kin yi wasa da soyayyar ki gare ni Hanan, ko da a nan gaba zan yi rayuwa da ke ne kawai dan ɗan mu Abdul, amma ba dan soyayya ba." Yana gaya mata hakan ya juya ya nufi ɓangaren Ammi. Ita ko taɓe baki ta yi don tafi kowa sanin wane ne shi. Idan har da gaske har yanzu yana yi mata tsanar da yake ambata, ai da lokacin da ta rungume shi, inda da ne bayan ya kice ta, ɗauke ta zai yi da mari, amma yanzu kalli yadda ya barta. Ko ma dai menene, ta san wuyarta a mai da auren nasu, a yanda ta san shi zai kula ta tunda mahaifiyar tasa ta samu lafiya. Tana kawowa nan a tunanin nata ta yi ɓangaren Sarauniya Hajara da tunanin za ta rage kula Suhaima. Dan tunda ya ja mata wannan kunnen a kanta, ta san zai iya yi mata komai, tunda shi dai ba mutunci gare shi ba, in dai akan abin da ya jawo mutum kunne ne.
Salima da ta ji dukkan abin da ya faru da ke a jikin windon da suka yi komai, hankalinta ne ya tashi lokacin da ta fahimci kamar Hanan ɗin ta shaƙe Suhaima, har ta yi yunƙurin tashi ta fita, sai kuma ta ji muryar yayan nata. Dariya ta yi ta ce, "Oh, yaya kenan, wallahi kana son Anta Hanan har yanzu. Ke ko Suhaima sai ki yi haƙuri, dan tun da yake son ki zaki ci karo da makiya ba ma Hanan ba, wallahi sai kin dage da addu'a." Suhaima kam haka ta faɗa falon nasu kamar an je hota. Allah ya sa babu kowa a falon. Momin nasu na wajen mai martaba, Ummi kuma tana bedroom ɗinsu. Nan ta zauna a kan kujera ta dinga jan numfashi. Sai da ta dawo normal kana ta shiga bedroom ɗin nasu. A nan ta ba wa Ummi kayan daɗin nata tana cewa, "Kin ga ya Nasmar ne ya bani." Ummi ta ce, "Kin san na ɗauka ya Salman ne ya zo gunki?" Ta ce, "A'a, ba shi bane, ya Nasmar ne ya zo ƙara ganin lafiyata." Wayar ta ce ta ɗauki ruri tana dubawa ta ga shi ne, nan ta ɗauka. "Sorry baby na, ya wuyan naki? Anti Hanan ba za ta ƙara yi miki haka ba, kin ji?" Ta ce, "Kar wani abu ya dame ka yaya, don ina normal fa." Ya ce, "Good, babu wani abu ko?" Ta ce, "Babu komai." "To ki sha maganinki, ina son yau ki kwanta da wuri. Allah idan naga kin kai ƙarfe 11 ranki zai ɓaci." Ta ce, "Ba zan ma kai ba." Ya ce, "Good." Nan ya kashe wayar. Ta kalli wayar tata, ita dai tana son sa. Wallahi ko me Hanan za ta yi mata ba za ta daina son sa ba, kuma sai ta aure shi tunda ta gama gane shine farin cikin ruhinta. Washe gari mai martaba ya kira Najib. Bayan ya je ne yake gaya masa wai wani abokinsa yana son bashi wata ‘yarsa ya aura, shi ma a cewarsa a ɗaura auren tare da na yayansa Nasmar. Shin yaya yake gani, yana nan tare da yarinyar da yake so ne ko kuwa yaya? Nan Najib ya zaro ido ya ce masa yana nan da Bilkisu wacce yake so, sannan ya ƙare masa bayani akan shi mata biyu yake so ya aura. Nan mai martaba ya tsaida hankalinsa sosai a kansa. Najib ya fahimtar da shi Latifat. Murmushi yayi na nuna jin daɗinsa da ce masa wannan ai ba matsala bane, tunda yana tare da mahaifin Latifat ɗin zai yi magana da shi. Bilkisun ma ita ma za a yi maganar ta, zai bawa abokin nasa haƙuri, sannan ya zauna cikin shiri don ana gama bikin yayan nasa za a yi maganar nasa bikin. Aiko Najib na barin wajen nasa sai ga mahaifin Latifa, nan yake gaya masa cewa Najib yana son yarsa Latifa. Farin ciki ne ya kama mahaifin Latifa, ya ce wallahi ya bawa Najib ɗin aurenta. Dukkan abin da mai martaba ya yi to daidai ne. Ya ce ya gode masa da wannan ƙauna da yake nuna masa. Zai neme shi da maganar bayan bikin Aliyunsa wato Nasmar. Haka dai mahaifin Latifa ya dawo gidan nasu ya gaya wa maman Latifa ɗin yadda suka yi. Nan farin ciki ya ƙara kama ta. A nan ta gaya masa cewa ai Najib ɗin yana zuwa wajen Latifa hira. Nan ya ce ta kira masa Latifa. Bayan Latifan ta zo yake tambayar ta tana son Najib, ta ce eh. Suka ce to ai shikenan. Tana komawa ɗaki ta ga kiran Najib ɗin, tana ɗauka ya ce, "Aminci ya tabbata a gare ki lovely." Ta ce, "Tare da kai masoyi, da fatan ka tashi lafiya." Ya ce, "Lafiya lau, and you?" Ta ce, "I'm good. Ya soyayya ta?" Ya ce, "Tana nan inda take. Kawai na ce ne bara na kira ki na ji muryar ki kafin na shiga ofis." Ta ce, "Amma ko na ji daɗin hakan yau. Allah ya bada sa'a akan dukkan abin da ka sa a gaba." Ya ce, "Amin. Ka san wani abu?" Ya ce, "A'a." "Daddy na ne ya kira ni ɗazu ya tambaye ni wai ina son ka? Na ce masa eh. Ya ce kin kusa zama tawa kenan." Ta yi murmushi. "Wai kana son cewa da ni ne nan kusa?" Ya ce, "Eh mana, yanda nake jin soyayyar ki a raina kullum na tashi bacci so nake na ganki kusa da ni." Ta ce, "To yanzu me kake so?" Ya ce, "Abubuwa da yawa." "To faɗa min dukkaninsu zan maka maganin su." Ya ce, "Wanda ya fi muhimmanci a yanzu shine ki yarda kawai igiya ta ta hau kanki nan da wata 2." Ta ce, "Kai kai kai, bai yi wuri ba?" Ya ce, "Ni yayi min daidai, amma idan bai miki ba shikenan sai na kasance tare da Bilkisu har zuwa ranar da kike ganin bai miki wurin ba." Ta ce, "Wai mu ma rana ɗaya zaka aure mu?" Ya ce, "Kwarai kuwa, wacce aka fara kawo min gidana ita ce uwar gidana." Ta ce, "Zan kasance tare da igiyarka a duk lokacin da ka so." Ya ce, "Kin yarda kenan?" Ta ce, "Ai kama bar batun yarda, tuntuni na yarda da kai." Ya ce, "Okay, zan shiga wani abu daban yanzu mai sona, don haka zan kira ki, amma kafin nan ki fara yi mana addu'a akan auren namu tun daga yanzu, don insha Allahu wata 2 nan gaba za ki zama mallaki na." Ta ce, "Allah ya sa mai sona, ni dai na yi maka alƙawarin baka farin ciki da yardar Allah." Ya ce, "Allah ya yarda, yanzu ba ni kaɗan na ji daɗi." Ta kalli wayar tata ta kai masa kiss, ya yi murmushi da cewa, "Yau watawan ki kula min da kanki, kin ji?" Bin wayar kawai ta yi da kallo ganin ya kashe. Tana son sa sosai kuma za ta yi ƙoƙarin zama lafiya da wacce ya fara so kafin ita, wato Bilkisu kenan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade